Tabbas, Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi bai mutu ba.
Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An wayi gari a yau Juma'a 6 ga watan Shawwal 1446 Hijiriya, daidai da 4 ga Afrilu 2025 miladiya. Mun wayi gari da babban labarin rasuwar fitaccen malamin musulunci Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda labarin ya bayyana, malam ya rasu ne a daren na Juma'a a sakamakon wata rashin lafiya da ba a bayyana ba. An gabatar da jana'izar Sheikh Abdulaziz a filin masallacin Idi na Games Village da ke Bauchi da misalin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a. Wata majiya ta kusa da shi, wato majalisin Dutsen Tanshi da ke Bauchi, ta bayyana cewa malamin ya rasu yana furta kalmar shahada. A kuma cikin wasira da ya bari ta haɗa da cewa ya hana ɗaukar hoto a yayin jana'izarsa, ya hana zaman makoki a gidansa, ya hana a riƙa kokowa wajen raka gawarsa zuwa makabarta, kamar kuma yadda ya ce kada mutane su shiga makabarta da takalmi a yayin jana'izarsa. Bayan wannan, shin jama'a ko kun san cewa tabbas Sheikh Idris bai mutu ba? Babu ko shakka fitaccen malamin bai mutu ba. Babu shakka zai ci gaba da rayuwa a wannan duniya tamu. Kai bari ma in yi ta ta ƙare, malam a yau ne ma zai ci gaba da rayuwa tamkar yau aka haife shi. Ga dalilan da suka sanya na faɗi cewa malam bai mutu ba, duk wadda cewa a yau an binne gawarsa ko gangar jikinsa a kabari. Na farko dai, a hadisi mai lamba 1631 na Sahih Muslim, an ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya mutu ayyukansa sun zo ƙarshe illa abubuwa uku. Na ɗaya, sadakatul jariya, wato sadaka mai gudana. Na biyu, ilimin da ya bari mai amfanin al'umma. Da kuma na uku, nagartaccen ɗa ko ‘ya'ya. Idan mun duba waɗannan abubuwa uku, Malam Abdulaziz duk ya mallake su. Batun sadakatul jariya, malam ya kafa makaranta wacce babu shakka za ta ci gaba da gudana har illa masha Allah. Na biyu, batun ilimi, Dutsen Tanshi ya sadaukar da rayuwarsa wajen neman ilimin addinin musulunci. Ya yi karatu a jami'ar Madina inda ya samu shaidar digiri a fannin shari'a. Ha kuma ya samu digirin digirgir, wato doctorate ko PhD, a fannin fiqh a jami'ar musulunci ta Sudan. Malam ya bayar da karatu, ya share ɗalibai masu tarin yawa ilimi, ya yi rubuce-rubuce masu yawa a fannin musulunci. Na uku, Allah ya albarkaci Malam Idris Abdulaziz da nagartattun 'ya'ya waɗanda babu shakka za su riƙa yi masa addu'a. Malam Idris zai ci gaba da rayuwa a duniyar nan a zukatan miliyoyin nagartattun musulmin duniya saboda ayyukansa na jaddada musulunci da suka cika kafafen sadarwa na social media a ko'ina. Malam Abdulaziz zai ci gaba da rayuwa a zukata da bakunan maƙiya musulunci, musamman waɗanda ya riƙa yaƙa a zamanin da yake raye. Babu shakka Malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bai mutu ba, zai ci gaba da rayuwa, sunansa zai ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofofi da zukata, iliminsa da wa'azozinsa za su ci gaba da wanzuwa har illa masha Allah. A taƙaice ma daga yau ne ma wasu dubban mutane za su fara saninsa da ayyukansa. Muna roƙon Allah ya yi masa rahama, ya ji ƙanshi, ya yafe masa kurakuransa, amin. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, editan mujallar Taskar Gizago.
Allahu akbar.